أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My dear brothers and sisters, you are highly welcome to Algebra Center of Information Technology. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da zuwa tashar mu mai albarka, wato ACIT TV channel, Algebra Center of Information Technology channel. A yau insha Allah darasin mu na Turanci za mu ci gaba ne. Wannan shine darasi na 11 a cikin jeren giyar karatuttuka da muke yi na Turanci. Wannan shine English class part 10. Ha, my dear brothers and sisters, you are highly welcome to our English class today. We are going to continue our English class, which is today topic of discussion is telephoning, sorry, telephoning. Wato shine darasinmu na yau, shine mai taken darasinmu na yau shine kiran waya. And this is going to be telephoning part 1A, which is English class part 11, then telephoning A. Let me just say telephoning A. So let me start sharing my screen with you people so that we can start the English class now at the moment. Let me take you to my screen to start. But before going to the screen, please don't forget to hit off subscription. Don't forget to hit the bell icon. Idan kai bako ne a wannan tasha ta mu, kada ka manta ka danna alamar subscribe kafin mu je mu fara sharing din screen din mu, wato inda za mu fara gabatar muku da karatuttukan. Yawwa, na gode. Kada ka manta ka danna alamar like. Bayan ka danna alamar like, ka danna alamar ƙararrawa. Na gode. To mu je kan screen ɗinmu. Yanzu za mu fara kamar yadda muka saba, as usual, insha Allah. So I name it is English class part 11, then telephoning A. So a first person call a phone, say hello.
So as we promised today, we are going to start the English class part 11, telephoning A. Kamar yadda muka yi alkawali, 'yan uwa, za mu fara yau darasinmu mai suna English class part 11, kiran waya na A, wato kiran waya na farko. So ga tsarin yadda yake. Na farko ce ya ce hello, wato lokacin da ya kira waya sai ya ce hello. When he calls the phone, he say, "Hello, can I speak to Musa, please?" Then the answer, "Sorry, he's not here at the moment. Sorry, he's not here at the moment." Okay. Can you tell him Abdul Basit call? He got my number. Answer, "Okay, bye." So kamar yadda muka faɗa, yan uwa, da farko da aka kira wayan, bayan an ɗaga waya, abin da ake so ka faɗa shine, idan kamar mu musulmai mukan ce assalamu alaikum. So a maimakon assalamu alaikum za ya ce, "Hello, can I speak to Musa, please? Can I speak to Musa, please?" Da Allah, zan iya yin magana da Musa? Answer, "Sorry, he's not here at the moment." Yi haƙuri don Allah, yanzu baya nan. Okay, can you tell him Abdul Basit call? He got my number. Okay, yayi dai, za ka iya faɗa masa da Allah cewa Abdul Basit ya kira, yana da number ta. Okay, sai ansa ya ce, "Okay, bye." Ba matsala, sai an jima. Wannan shine karar. So ga Abdulbasit ya zo, ga Musa ya zo zai karɓi saƙon Abdulbasit. So Musa call number two two. Hello, is that Abdulbasit? Yes. Hi, it is Musa. I got your message. Ya ce, "Hello, is that Abdulbasit?" Shin Abdulbasit yake magana? Sai ansa ya ce, "Yes, eh, Abdulbasit ne." Hi, barka, barka. It is Musa. Musa ne. I got your message, na sami saƙonka. Okay. Okay. Okay, Musa, how are you? Barka, yake yayi daidai Musa, ya kake? So this is the end of our class. Please don't forget to hit the bell subscription button. Don't forget to hit the bell icon. Don't forget to share. Kada ka manta ka danna ƙaraura da alamar subscribe. Mun gode, mu haɗu da ku a karo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.